Mata da 'ya'yana ba za su shiga harkar siyasa ba, in ji Abba Kabir. Zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya alƙawarin cewa matansa da 'ya'yansa ba za su shiga harkar mulkinsa ba. Yusuf, wanda ya bayyana hakan jim kaɗan bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta danƙa mai takardar shaidar cin zaɓe, ya bayyana hakan ne kan yadda ake zargin iyalan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje sun yi tasiri wajen tafiyar da gwamnatinsa. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya kuma bayyana cewa ba zai bar iyalansa su shiga harkar mulkin nashi ba, saboda ba tare aka rantsar da su ba domin mulkar al'ummar jihar Kano. Mata na ba za su kasance a cikin gwamnati ba, 'ya'yana ma ba za su kasance a cikin wannan gwamnati ba. Kuma yana mai tabbatar muku da cewa mataimaki na shi ma hakan zai kasance, a cewarsa. Abba ya buƙaci ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna da sauran wanda suka yi takara da su zo a yi tafiya tare da su domin ciyar da jihar Kano gaba. Mun samu labarin cewa Gawuna ya sanar da kafafen yaɗa labarai cewa idan an yi zaɓe bai samu nasara ba, zai bar wa Allah kuma ya karɓi kaddara. Don haka muna kira a gare shi da ya fito ya ja hankalin mutanensa. Sai da cewa wannan lamari ne na Allah, in ji shi. Ya ja hankalinsu da su koyi da jagoran jam'iyyar NNPP Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya faɗi zaɓe a shekarar 2003, amma ya taya wanda ya lashe zaɓe murna. Da yake magana game da gudunmawar da jami'an tsaro suka bayar a lokacin zaɓen gwamnan jihar Kano, Abba ya gargaɗi jami'an tsaron da suka haɗa kai da jam'iyyar APC mai mulki a jihar da su guji aikata hakan a gaba, inda ya buƙaci su fifita hidimta al'ummar Najeriya ba tare da nuna wariya da kuma jam'iyya ba, da addini ko kuma ƙabilanci.